Sai mu je ni ma'anar Alƙur'ani, kuma za mu ƙara fahimta kalmar aljam'u ɗin nan, za mu ƙara fahimtar cewa Alƙur'ani ya tattaro abubuwa da yawa.
Na'am.
Alƙur'ani ya tattaro mana at-tauhid, aqida, ya tattaro mana ahkamul fiqhiyya, fiqhu, ya tattaro mana qisas, labarai, ya tattaro mana wa'd, alƙawara, ya tattaro mana alwa'id, narko, ya tattaro mana al-qisas, labarai.
Allah. Ya tattaro abubuwa da yawa.
Ya tattaro abubuwa da yawa.
Allahu akbar.
Ya tattaro mana al-amthal. Ba gani?
Na'am.
To duk ya shiga cikin aljam'u da shi kuma wancan aka yi maganan alƙira'a, ana maganan karatu ne.
Na'am.
Shi ta ma kalmar za ta ba mu ma'anan cewa shi alƙur'ani bai ake so karatu, tilawa, yawan karatu da harshe, a karanta. Shi kuma aljamu sai ba mu ma'anan a rubuta, a karanta, a rubuta, a tattara shi a ƙirji kuma a rubuta. Tun daga za mu fahimci kalmar alƙur'ani kawai ma'anan karatu take nufi da kuma rubutawa.
Na'am.
Ashe hanyar da za mu bi mu samu alƙur'ani hanya ne guda biyu. Hanyar karatu, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir.
Na'am.
Allah ya yassara alqur'ani, ya sauke alqur'ani. Shin akwai masu tuntuntuni, masu ambato, tuntuntuni da harshe su karanta, tuntuntuni su wa'azantu da shi, su yi aiki da shi? Za mu fahimci cewa alqur'ani tun daga ma'anar kalmar cewa ana buƙatar ka mai hidima ta ɓangaren karatu, ka mai hidima ta ɓangaren rubutu. Kuma hidima alqur'ani dukan shi alkhairi ne.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, inda mu muna amfani da hadisan manzo Allah ko?
Sallallahu
Eh, dole mu yi aiki da hadisan manzo Allah saboda shine mubayyin.
Na'am.
Shi zai mana bayanin alqur'ani. Eh, dole manzo Allah yana da alaka, shi ne aka sauka mu alqur'ani. Shi ne za mu ji ma'anar alqur'ani a wajen shi, ba za mu ce ba ruwanmu da hadisai ba.
Allahu akbar.
Wannan aƙida ce wacce riko da ita, riko da barin musulunci. Wanda ya ce ba ruwan shi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya ba hanyar bata. Allah ya shaida ku.
Amin.
Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin cewa man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana. Wanda ya karanta harafi daga cikin littafin Allah yana da kyakkyawa. Wal hasanatu bi ashri amthaliha. Ita wannan kyakkyawan tana da anda za a ninka ta so nawa? So 10.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya ƙara ma bayani ya kawo usulul itnab, ya ƙara warware ma. Bai baka haka ba. Ai haka ma na ya fito.
Sosai.
Bai buƙatar mu ƙara jin wani bayani.
Na'am.
To amma saboda a ƙara ma bayani, a ƙara kuɗaitar da kai akan kai riko da karanta Alƙur'ani, sai ya ce la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf.
Harf. Harf. Allahu akbar.
Ba ina nufin cewa in na ce alif lam mim ina nufin ai harafi ɗaya ba.
Ba harafi ɗaya ba ne.
La wallah. Amma abin da nake nufi, lamun harafi, alifun da farko, alifun harafi, lamun harafi, mimun harafi.
Alif, harf. Na'am.
Yanzu ka ce alif lam mim, lada nawa gare ka? Lada 30. Lada nawa? 30.
30.
To kuma wannan sorry, kana da kyakkyawa. Kada mu ce lada, kana da kyakkyawa shi ne farko.
Na'am.
Ita kyakkyawa ne za a ninka ta sau 10. Da yawan mutane suna cewa lada, kuma ina cewa kuskure ne, kada a ce lada. Za a ce kyakkyawa 10, haka manzo Allah ya faɗa mana.
Kyakkyawa. Hasana.
Hasana ya ce mu. To na kyakkyawa ne sai a ninka ma ita sau 10. Bai ce ma lada ba, kyakkyawa ce ma ya take ba mu sani ba.
Na'am. Allahu Na'am.
A wajen Allah kawai. Lahu bihi hasana. To ita wannan kyakkyawan za a ninka ma ita. Me yasa na kawo wannan hadisi? Cewa shi mu'amala da Alƙur'ani dukkan alkhairi ne. Yanzu maganar karatu muke, karanta Alƙur'ani, cewa ma da ci Alƙur'ani ko mai karanta Alƙur'ani wanda bai hada cewa yana karanta shi a yau da gobe, to ya yawaita karanta Alƙur'ani. Yana da duk abin da ya karanta yana samun lada, musamman aka samu ikhlasi, aka samu mutaba'a yadda manzo Allah yake karatu, ba masu yin ribas ba ko ba masu karanta Alƙur'ani da ribas ba, ba masu karanta Alƙur'ani suna bige-bige ba, a buga can a buga.
Na'am.
Wannan ba karanta Alƙur'ani ba, wannan hauka sunan shi. Ba masu karanta Alƙur'ani ba ba sa sallah. Akwai wanda aka ce na karanta Alƙur'ani bai sallah.
Subhanallah.
To wannan karanta Alƙur'ani shi ya zama a banza. Ba ka sallah, rukuni na biyu ce rukunin musulunci a kan.
Wato shi ba karan kanshi karatun Alƙur'anin ba, karatun Alƙur'anin yana da wasu tsarurruka da dokoki.
Yana da tsarurruka. Na. Dole ya zamo akwai ikhlasi, akwai aqida, akwai itikadi, akwai kudircewa mai kyau akan Alƙur'ani wanda duk za mu yi magana akai.
Na'am. Na'am.
Dole ya zamo akwai yani akwai mutaba'a ya manzo Allah yake karanta Alƙur'ani. Ummu Salama ta rawaito nan da manzo Allah yake karanta Alƙur'ani. Ta ce kana qira'atu ayatan aya. Yana karanta Alƙur'ani aya aya. Ba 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 haka yake karatu.
Ba kamar yadda kamar waƙa ana a biki can a buga bango, wani ma ko tsarki bai da shi wannan gardawa, ko tsarki bai da shi yana karanta Alƙur'ani.
Subhan. Eh.
Bai san ladubban karanta Alƙur'ani ba, bai san ya je ya alwala kafin karanta Alƙur'ani, bai san yadda zai riƙe Alƙur'ani ba.
Subhan. Kawai ya zo kawai yana karantawa ba tare da tsarki.
Kawai ya zo yana karantawa ba tare da tsari.
Subhan.
To ina zai samu lada? Ibada ne fa.
Mm.
Karanta Alƙur'ani ibada ne. Kamar da za ka yi sallah ka samu lada, to haka karanta Alƙur'ani shi ma ibada ne. Kana karanta littafin Allah. To ana buƙatar ka girmama Alƙur'ani.
Na'am.
Wannan daga cikin wannan shine ma'anar Alƙur'ani lughatan.
Na'am. Malam, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan bayanai da malam ya koro mana. Za mu tafi kai tsaye zuwa ga gaba ta biyu, ta'riful Qur'an fi istilahan, wato ma'anar Alqur'ani a shari'a.
Na'am.